Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Girman gidan ma sai ka shiga ciki. Parking lot aka yi da motar aka faka ta. Da sauri na gaban motar ya fito ya buɗe bayan motar. Kafafunta ta zuro, ba ɓata lokaci ta ƙarasa fitowa. Gajeriyar mace ce kuma baka, ga ɗan jiki, tana da ƙiba amma ba can ba. Amma kana ganin ta ka san ta jiƙu da nera, kuma tana da kyau, ga hanci tubarkalla. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane mai fara'a ce, don tana fitowa ma sai ta saki 'yar ƙaramar dariya tana ƙarewa gidan kallo. A bar kayan zuwa anjima sai a shigo da su. Yanzu ina da baƙin da suke jira na a ciki, idan sun tafi sai ka shigo da su. To Hajjaju, an gama. Shigewa ta yi cikin gidan, tana shiga babban falon bakin ta ɗauke da sallama, mutanen da ke ciki suka amsa mata tare da yi mata sannu da zuwa. Da fara'ar ta take amsa musu har ta samu guri ta zauna. Gaisawa suka kuma yi kafin daga bisani ta ce, ina bakin suke? Wata daga cikin 'yan aikinta ta ce mata tana falon baki, mutum ɗaya ce ma ai. Falon baki Salma ta ce a kai su can kafin ki dawo domin ita ta ɗan fita. Ok, abin ta ce kenan tana miƙewa tsaye tare da nufar hanyar falon bakin. Tura ƙofar ta yi tare da sallama, sai dai kasa ƙarasawa ta yi sakamakon tozali da ta yi da wacce bai taɓa tsammanin ganin ta ba. Miƙewa matar ta yi tana sakin ƙayataccen murmushin da ya zama kamar ɗabi'arta. Sai dai yadda take yin wannan cike yake da ma'anoni ba marasa ma'ana ba ne. Ƙaraso mana, ko kin yi mamakin ganina ne? Wani ya wuta haɗiya wanda ya tsaya mata a maƙogwaro. Cikin sauya kalar fuskar ta ce, Hajiya Danar, me ya kawo ki gurina? Ji nake mun gama magana da ke tun ba yau ba ko? Yanzu me yasa kika ƙara dawowa? Tambaya ta a kullum ko? Ta bata amsa. Shiru ta yi mata tana sauke nan nauyar ajiyar zuciya, sannan ta ƙarasa shiga ciki. Gabanta ta je suka shiga kallon kallo kafin ta ce, Danar, ki fitar min daga gida tun kafin na sa a fita da ke. Sau nawa zan gaya miki ban san komai a kai ba, babu ruwana a ciki, ki je ki lalubo su duk inda suke, amma ni ban san ma inda suke ba a yanzu. Dariya Hajiya Dannar ta yi ta ce, Rabi kenan, Rabi ikon Allah, yanzu ni kike tsatsarewa da idanu haka, har kike cewa za a fitar da ni daga wannan ƙazamin gidan naki mai cike da dukiyar kyamata? Lallai duniya juyi juyi ce, ko da yake ba abin mamaki ba ne don shugaban ƙasa ya zama shushaina, ikon Allah ne kawai. To in baki sa an fita da ni ba, baki haifu ba, uwarki shegiya ta haife ki, har ni zaki faɗa ma wannan maganar? To ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ina son in sanar da ke na baki nan da wata ɗaya. Duk wani abu da kika san kin mallake shi ta hanya ta, ki gaggauta dawo da shi, sannan ki gaggauta sanar da ni dukkan abin da ya faru da abin da kuka kukkulla, kuma ki gaya mun ko su waye su. Idan ba haka ba, ƙaramin zaki zai nuna miki shi ma zaki ne, kuma kar ki yi tunanin guduwa ko ki yi min barazana ko ki sa a kai min farmaki, to lallai zaki gane kiɗa da karatu da bambanci. Sannan yarinyar da kika turo ta ki je ki ɗauke a barki kafin na yi mata illa. Da ido huɗu nake kwana ba da idanu biyu ba. Duk wani shige da ficenki akan ido na kike yin sa, don haka ki tabbatar da kin kiyaye kafin ki kuma jefa kanki ga halaka, domin bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne, mace amana kawai. Tana faɗa mata haka ta sa kai ta fice daga falon, ta bar ta tsaye a gurin ta ma kasa ko motsi. Ji ta yi tana shirin faɗuwa, da sauri ta lalubi kujera ta zauna tana dafe kai. Rabi, ina son ki wallahi, jinki nake kamar yar uwata saboda biyayyar da kike yi min, duk da na san kin girme ni. Wallahi Rabi, tsoron haihuwar nan nake ji, ji nake yi kamar mutuwa zan yi. A'a, ba za ki mutu ba Hajiya, insha Allah haihuwa ai ba mutuwa bace, da ana mutuwa mu ma ai da duk ba a haife mu ba, don haka ki cire wannan a ranki. Na san da hakan, amma wallahi duk da haka sai nake jin kamar ba zan iya haihuwar ba, ko kuma idan na haihu mutuwa zan yi. Na face miki ki daina faɗa, don Allah ki shiru. Murmushi kyakkyawar matar ta yi tana shafa cikinta ta ce, to shikenan Rabi, na daina faɗa kin ji, amma bari in faɗa na ƙarshe, idan na mutu ki ce a baki yar, na bar miki ita halak malak. Na san za ki kula da ita kamar yadda zan kula da ita. Ko da ‘yan uwana sun ce ki basu, ki ce ni na faɗa miki haka. Zan rubuta na ajiye ma saboda shaida, wasiya ce zan bari, wallahi har zuciyata nake faɗa. Haba Hajiya, faɗe dai kike yi, amma ina ni ina riƙe yarinyar ki, duk yawan ƴan uwanki, kin san ma ba za su taɓa bani ba. Wallahi Rabi za su baki, da dai mahaifiyarmu tana raye, shine na san ba za ta yarda ba, amma yanzu na san za su yarda. Suna son abin da nake so, in dai suka ga rubutu na haka za su yarda. Su ma ai suna son ki kamar yadda nake son ki, saboda kulawar da kike bani. Na san kowace muka fito ciki ɗaya da ita, iyakar abin da za ta yi min kenan. Hajiya, ni dai na gaji da wannan labarin ƙanzon kureyyan, bari ki ga in je in haɗo miki abu mai.
Mai ɗan ruwa-ruwa ki sha. Na ga bebin naki kamar yunwa yake ji, tun ɗazu baki ci komai ba. Har ta miƙe za ta tafi, matar ta kamo hannunta tana dariya ta ce, "Taɓa ki ji, motsi yake yi wallahi," ta faɗa tana murmushi. Ɗora hannunta ta yi akan cikin, sai ta yi saurin janyewa, ita ma tana dariya ta ce, "Yarintarki ta yi miki yawa wallahi, ni dai bari in je in yi aikin gabana," tana dariya ita ma. Ita ma matar dariya ta yi sosai tana cewa, "Wayyo cikina, Rabi wasa yake da 'ya'yan hanji na fa, kar na je ya cire mun koda." Tana daga kicin ɗin tana jiyo shirman da take yi, babu abin da take yi sai dariya. Rabi tana kawowa nan a tunaninta, da sauri ta sanya hannu ta toshe kunnuwanta, amma duk da haka dariyar tata take ji kamar a lokacin ne ake maganar. Miƙewa ta yi tsaye tana rintsa idanuwanta tana girgiza kai, wai duk dan ta daina jin sautin muryarta, tare da tana zagaye a tsakiyar falon kafin daga bisani ta tafi wajen jakarta da ta ajiye akan kujera. Da sauri ta saka hannu a jakar tata ta zaro wayar, tana buɗewa ta ɗan yi danne dannanta, sannan ta kira wata namba. Zagaye ta fara yi a falon tana kara wayar a kunnenta tana jiran a ɗaga. Babu jimawa kuwa aka ɗaga. Ana ɗagawa bata jira amsa sallamar da aka yi mata ba ta ce, "Hello Alhaji Salim, Dannar ta ƙara dawowa, kuma wallahi kamar a shirye take wannan karan, dan na ga alama a idanunta. Ka gaya wasu bula masu sake shiri, in ma kashe ta za a yi a yi, ko kuma a batar da ita, dan tana shirin tona mana asiri ne. Ta zo har cikin gidana ta ce min mutunci, ni kaɗai ta sani, kuma sai bibiya na take yi, duk wani motsi na akan idanta, ba za ta bar ni in huta ba wallahi. Ku yi gaggawar yin wani abin dan Allah. Ita kuma yarinyar da muka tura mata ta gane wace ce, ba mu da wani abu, ta gane wace ce, dole fa sai kun yi maganin abin tun yanzu, kar ta ballo mana ruwa. Shiru ta yi tana sauraron sa, sannan ta kuma cewa, "Yauwa, na san zaka iya. Duk wani wanda take mu'amala da shi kawai a datse ta da komai da ta mallaka, don ta haka ne kawai za mu iya cin galaba a kanta. Idan muka bar ta a haka da kuɗi za ta iya yin komai. Dole mu saka ta a cikin talauci kamar yadda muka saka su a baya. Dole ne su maimaita irin rayuwar da suka yi a baya ita da 'yan uwan nata." Shirin ta kuma yi sannan ta ce, "Yauwa yauwa, to Alhaji shikenan, sai an jima, har na ji raina yayi sanyi wallahi." Daga haka ta sauke wayar ta koma kan kujera ta zauna tana sauke numfarfashi. Wata namba ɗin ce ta shigo wayarta, ganin sabuwar namba ce yasa ta ɗan yi buris kamar ba za ta ɗaga ba, har sai da kiran ya kusan yankewa sannan ta ɗaga. Ko da ta ɗaga sai ta saka a handsfree ba tare da ta yi magana ba. "Hello mami, ni ce." Da sauri ta ce, "Salma, ya aka yi na ga kiranki da wata namba daban, gashi kuma na dawo gida tun ɗazu baki dawo ba?" "Na je wani fatin friend ɗina ne, sai dare za mu dawo." "Ok, to shikenan, a dawo lafiya." "Yawwa mami, daman wata mata ce ta ganni ta ce wai ni yarki ce? Shine na ce mata eh, sai ta ce wai kun daɗe ba ku haɗu ba, in ba ta nambar ki ku gaisa, ga ta ma. Karɓa matar ta yi tare da faɗin, "Assalamu alaikum, barkanki da yamma Rabin Mamman." Gabanta ne yayi wata muguwar faɗuwa, bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Take zufa ta zayyano mata, hannunta har karkarwa yake yi, ko a mafarki ba za ta taɓa mantawa da wannan mai muryar ba. "Hello, kina ji na kuwa? Na ji kin yi shiru." Eh, ina jin ki," ta bata amsa da ƙyar. Yar dariya ta yi ta cikin wayar cikin ƙasa da murya ta ce, "Kin yi mamakin yadda na nemo ki ko? To na daɗe da sanin inda kike, kawai rabuwa na yi da ke. Na ji an ce yanzu kin yi kuɗi ko? To ki shirya tarbata, zan kawo miki ziyara gobe da yamma." Da sauri Hajiya Rabi ta ce, "Kar ki zo min gida, bana neman ki, kuma wallahi Maryama kar ki sake ki taɓa min yarinya. Duk wani abu da zaki yi ki yi shi iya kaina. Salma yarinya ce karama, bata san komai ba, ba sai kin bi ta wajenta ba, zaki samu duk abin da kike so. Ki gaya min inda zan same ki, sannan ki gaya min abin da kike buƙata." "Kai haba dan Allah, sai yanzu kika san da wannan? Ai wallahi babu abin da zan kuma karɓa. Yanda kika sa aka yi wa ‘yar wata, wallahi ke ma sai na kai ‘yarki. Amma ki kwantar da hankalinki, ba yanzu ba. Sai zaɓi ya tashi ya ce lallai lallai ita yake so, don haka baki da wani choice. Idan kuma za ki neme shi ku sasanta, to zaɓi ya rage naki. Ni umarni kawai nake bi. Sai an jima, ki yi saving ɗin sabuwar namba ta. Za ta yi magana kenan ta ji ƙit an kashe wayar. Sauke wayar ta yi tana binta da kallo tare da jifa da ita akan kujera. Kamar zararriya haka ta fara maganganu. "Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Me kuke so ku mai da ni ne, taɓaɓɓiya ko me? Wai ni kaɗai na aikata hakan ne? Na ce muku ban san komai ba, ban san komai ba, amma kun takura ni. Me yasa kowa sai ni? Me na yi muku ne? Sai yanzu ne da nake tunanin na samu kwanciyar hankali duk za ku zo kusa da ni kusa ni a gaba. To wallahi ba ku isa ba, daidai nake da ku ɗaya bayan ɗaya, duk sai na yi maganin ku. Ko don kun ga na yi sanyi yanzu bana bibiyar kowa. To yanzu za mu fara sabon shiri, yanzu wasan ya fara, ko mu ko ku. A shirye nake da ɗaukar ran dukkan wanda ya ɗauki ran 'yata, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Turo ƙofar ɗakin aka yi, jin ƙarar mota ya Sa ta yi saurin yin shiru. "Mami, ke da waye ne haka?" Wani matashin saurayi ne ya karasa shigowa yana tambayar ta tare da tsare ta da idanu. Dan ya ji komai, amma sai ya nuna kamar bai ji komai ba. Ƙoƙarin saurin saita kanta ta yi tana kallonsa ta ce, "Babu komai fa, ni da wata ne da ta siyi kayana tun ba yau ba, amma shine wai ta fasa za ta dawo min da su. Shine dan na ce ban yarda ba take nema ta ɗaga min hankali. Ni ban yi mata masifa ba, sai ita ce za ta yi min." Dan murmushin takaici yayi yana zama akan kujerar tare da cewa, "Ai sai haƙuri, haka wasu mutanen suke, baka iya musu. Wallahi kuwa Khalifa, sai a hankali, ta ɓata min rai da yawa. Daga shigowa ta ko gama hutawa ban yi ba sai bala'i. Wannan wace irin rayuwa ce? Rayuwar da kika ɗaukar wa kanki mana." "Me kake cewa?" Da sauri ya ce, "A'a, babu komai, kawai cewa ne rayuwar ce sai a hankali. Bari in je in rage kayan jikina. Abbanku ya dawo ne?" "Eh, amma ya ƙara fita." "Okay" kawai ta ce tana ficewa daga falon. Ita kaɗai ta san tafarfasar da zuciyar take yi mata. Bayan ta ya bi da kallo yana girgiza kai a hankali ya ce, "Mami kenan, wallahi kin goge min hadda. Zan yi maganin ki ne akan dukkan wani abin da kike shiryawa." Har ya miƙe zai fita sai kuma idonsa ya faɗa kan wayarta da ta jefar akan kujera. Da sauri ya je ya ɗauka. Hamdala ya yi ganin bata shiga lock ba. Har ya fara dannawa sai ya ji kamar tafiya. Da sauri ya je ya saka wa ƙofar key. Sai ya zare shi daga jikin ƙofar, ya ajiye shi a gefe kan wani tebul. Sannan ya dawo ya zauna akan kujerar. Zaro wayarsa ya yi ya ɗauki lambobi guda ukun ƙarshe da ya ga ta yi waya da su. Da ta wacce ta kira ta yanzu da kuma ta Alhaji Salim, sai kuma ta wata da ya ga an yi saving ɗinta da Baba Lawan. Messages ɗinta ya shiga, nan ya ci karo da rubutun da ta tura ma wata namba. "Yauwa, na ji gurin babu network, bari in yi maka text kawai. Kar a sake a kashe ta, na gaya muku idan ta mutu dole wata rana allura sai ta tono garma. Mu ci gaba da azabtar da ita kawai. Idan ta gaji za ta faɗi inda ta ɓoye, amma idan aka kashe ta fa ba mu san inda ta ɓoye ba. Mu bi komai a hankali, yanzu na ma saka a canja mata guri, su kansu ba san inda take ba. Yanzu haka tana cikin gidana, na kulle ta a store, so nake daman mu yi maganar da ku. Ko fitar da ita za a yi daga ƙasar ma gaba ɗaya, ni kam sai na fi samun kwanciyar hankali. Yanzu haka ta sa ni wahalar jigila da ita, don ranar nan ma ɗiyata ta kusa ganin ta wallahi. Duk yanda dai kuka yanke hukunci sai ku faɗi yanda za a yi, sai na ji ka." Take jikinsa ya ɗauki rawa, zufa ta shiga tsatsafo masa. Fita yayi daga cikin numbers, bai ga reply ɗin da aka turo ba, wataƙila ko waya suka yi. Nan ya shiga yi mata bincike a gaba ɗaya wayar har sai da ya kusan shiɗewa saboda yanda zuciyarsa take bubbugawa da abubuwan da yake ta cin karo da su. Wata folder ya gani ta hotuna da aka ɓoye ta, sannan kuma an saka mata password. Gwadawa ya fara yi ko zai canka daidai, amma sai wrong yake sakawa. Salma ce ta faɗo masa, hakan ya sa shi saurin ɗaukar wayarsa ya kira ta. Sai dai yana ta kira bata ɗaga ba, bai kuma fasa kiran ba. Yana cikin kiran ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Rikicewa ya yi saboda nutsuwarsa ta fara barin jikinsa. "Khalifa, me na kulle ƙofar kuma? Buɗe min mana, na manta wayata." Sai bugu take yi da ɗan ƙarfi, can kuma sai ya ji ta ce, "Saude, ɗauko min mukulli akan madubi." Miƙewa ya yi da sauri yana sake kiran. Bugu ɗaya kuwa Salma ta ɗaga, da sauri ya ce, "Salma, kina ji na? Password ɗin mami za ki gaya min na waya. Ranar nan da kika faɗa min na manta. Me ya faru? Ba ta nan ne? Ke dai ki faɗa min kawai, sauri nake yi, idan kin dawo zan baki labari." "Okay, sunana za ka rubuta amma da capital letter, A ɗin ƙarshe kuma da small letter, kuma A ɗin guda biyu za ka saka." Da sauri ya kashe wayar, yana ƙoƙarin sakawa wayar ta faɗa a ƙasa, da sauri ya ɗauka, yana ɗauka ya jiyo muryarta tana cewa, "Saude, baki gan shi ba ne har yanzu?" Daga can ɗin da aka ce, "Gashi nan na gan shi." Karkarwa kawai hannunsa yake yi, cikin sauri ya fara saka password ɗin, sai dai kuma yana buɗewa ya ji an fara buɗe ƙofar da ɗan mukulli. Babu yanda ya iya, gashi ya buɗe ɗin, amma saboda rashin kwanciyar hankali yasa bai ga fuskar komai ba. Yayi saurin fita ya share komai na wayar, ya cilla ta inda ta ajiye akan kujera, shi kuma ya samu wata kwana ya kifa kansa yana ta faman sauke ajiyar zuciya. Zuciyarsa sai dukan tara tara take yi, amma saboda tsoron kar ta gane yanayin da yake ciki har ɗauke numfashinsa yake yi, yana ƙara aro wa kansa jarumta cikin dauriya. Da sauri ta turo ƙofar, tana shigowa ta gan shi a kwance. Boyayyar ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Ashe bacci kake yi, banda abin Khalid ai sai ka bar ƙofar a buɗe ko? Yanzu da baki na yi ma haka zan ta faman bugu baka ɗauka ba." Sai magana take yi ita kaɗai, shi kam yana jinta. Wayar da ta ɗauka kawai ta fita daga falon. Tana fita ya tashi da sauri yana sauke ajiyar zuciya har da dafe ƙirjinsa. Yana sake jin daɗi da bata gane ba, amma kuma ya so ganin hotunan. Ya dai gansu da yawa ne, kuma kamar ma ba iya hotunan mutane ne a cikin folder ɗin ba. Gabansa ne ya ƙara faɗuwa lokacin da ya tuna abin da ya gama karantawa yanzu. Tunanin yadda zai lalabo matar yake yi, ta ina zai tunkari gurin ba tare da kowa ya gan shi ba, don yana matuƙar tsoron a kama shi. Sa Mama kuwa sun dawo har sun shigo tsakiyar falon gida. Wani ɗaki ne da ke kusa da nasu Bilal ta kai Fahima, sai kuma SMA da ta kai shi wani ɗaki na daban aka ajiye shi, shi ma da gado a ciki. Duk kwantar da su ta sa aka yi, saboda har lokacin ba su dawo hayyacinsu ba, bacci suke ta yi abinsu. Rataye jakunkunan ta yi guda biyu a bayanta, ɗayar kuma ta ɗauka a hannu. Wannan ɗakin kayan ta'addancin nata ta kai su, zubar da su ta yi a ƙasa tare da zama a ƙasa tana sauke numfashi saboda jakunkunan da nauyi sosai. Sai ta ɗan huta, sannan daga zaunen da take ta jawo jaka ɗaya gabanta sannan ta zuge ta. Wasu shegun kayan aiki ne da ba na ƙasar nan ba, bindigu ne masu kyau da tsada, har da bama-bamai a ciki. Tana zarowa tana faman murmushi da girgiza kai irin sanyi ɗin nan. Ɗayar ta kuma jawowa, ita kuma system ne a ciki da wasu kyamarori har da irin abin hangen nesan nan da wasu baƙaƙen abubuwa. Ɗayar kuma kuɗaɗe ne a ciki da wasu hulunan sojoji da kayansu da takalma wajen ƙafa biyar manya-manya masu tudu. Ɗaga rigar ta yi ta zaro wata ƙaramar waya sannan ta danna kira. Ana ɗagawa ta ce, "To ka zo ka yi aikinka, kaya sun iso baka gansu ba, ka turo min Guddu ya taya ni saita su." Shiru na 'yan sakanni ta yi sannan ta kuma cewa, "To shikenan ku shigo ɗin, ashe kun ga shigowa ta shine ba ku zo kun taya ni ɗauka ba, shikenan sai kun shigo." Tashi ta yi ta fara shirya wasu kayan. Tana cikin haka sai ga wasu ƙarti guda uku sun shigo. Suna shigowa suka saki ihu ganin kayayyakin. "Oh Hajja Mama, kin yi fa aiki a nan gurin, irin wannan kaya haka, ki ce an kusa fara aikin gaske don har yanzu wasa ake yi. Ai dama zuwan su kawai nake jira, amma kafin nan muna buƙatar ƙarin wasu mutanen da za mu tura wancan garin. Ni ba zan shiga ba, kuma na san ba za ku iya ba, to dole zan samu mana wasu mutanen, amma dai zan tuntuɓi ji mu ji yanda ya tsara." "Eh gaskiya kam, ba ku yi waya ba kenan? Ni idan na kira shi baya ɗagawa," wani daga cikin su ya faɗa. Ɗaya ya ce, "Kai ai boss lamarinsa sai shi, ina ganin ƙoƙarin safa. Yawa Hajja Mama, yaushe zai shigo nan ɗin?" Tsayawa ta yi da shirya kayan da take yi, ta ɗora hannunta a kafaɗarta tana kallon su ta ce, "Kuma ai kun sani baya faɗa sai dai kawai a gan shi, don haka sai ku zauna cikin shiri, tunda dai ya ce idan mun ɗauko kaya zai zo ya gani, so anytime ma za ku iya ganin sa, sai ku kiyaye. Sannan waɗannan yaran ku tabbatar da sun samu lafiya, kar ya zo ya gansa a haka. Dan na je part ɗinku na ga sai a hankali, wallahi ku sake dubawa sosai. Ni dai ban da matsala da ɓangare na, komai normal, ko yanzu ma ya shigo." Ɗaya daga ciki ya ce, "Gaskiya ni ma dai ban da matsala, ko yanzu ya zo." Ɗan hararar wasa ta yi ta ce, "Kai Guddu, ka tabbata kuwa? Ko da yake na san kai da ɗan sauƙi sauƙi a kansu o'o." Dariya suka yi gaba ɗayan sannan suka ce, "Hajja Mama tamu, ke ma da baki yi nasara ba a wannan karan ai da kin ɓata wa boss shiri wallahi. Wai har yanzu ba su farfaɗo ba ne? So nake in ga reaction ɗin SMA." Sosai Hajja Mama ta dara sannan ta ce, "Din Allah ya gyara ka. Me kuwa ya isa ya yi, sai dai ya gama abinsa. Yanzu ai yayi sanyi, shi ya sa ma muka iya ɗauko shi, amma da ba zai ɗauku ba. Yanzu ma sai da ya gwada mana wai shi tsohon soja ne fa. Mu kuma muka nuna masa tsohon ƙashin mai ƙarko. Ya tashi, ni ma ai tashin nasa nake jira. Zan yi magana da shi idan fa ya ma ba da haɗin kai. Ji ya ce sakinsa za a yi. Idan kuma ya mana taurin kai zai tabbatar namu kan dutse ne baya dannuwa." Guddu ne ya ce, "Eh hakan ma yayi, amma bana jin zai ba da haɗin kan nan da wurwuri. Bar dai ya farka ɗin mu gani. Ita kuma yarinyar nan fa?" Taɓe baki ta ita ce, "Tana part ɗin su Zaid, ya ce tare za su zauna a bata kulawa ita ma." Juyawa ta yi ta ci gaba da aikin, su ma suna taya ta suna yi suna hirar su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.